Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 13 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Muna jajanta ma lahirin 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon wani abin ashan da ya kwaru a jiya 14 ga watan Oktoban nan da ta gabata a wani yanki da ake kira da suna Agarat da ke arewa maso gabascin gundumar Tiliya, iyaka da ƙasar Mali, cikin jihar Tawa, inda wata mota ɗauke da wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba ta kwararo wani wuri da ke a matsayin mashayar ruwa. Aka yi katari akwai jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a wannan yanki. Su a nasu zato wasu mutanen kirki ne ke da kwai cikin ita motar, saboda an saba ganin mutane suna zauwa ɗiban ruwa a wannan yanki. Kawai ba zato balantana tsammani, sai aka ga mutanen da ke cikinta sun buɗe musu wuta da wasu mayya-mayyan makamai, kuma sai motar ta wakice ta koma baya da gudu. Sakamakon buɗe wannan wuta da waɗannan miyagun ɗiya suka yi, ya yi sanadiyar mun yi asarar rayuwar ɗaya daga cikin jami'in tsaro FDS kinmu. Allah ya rahamshe shi, ya gafarta mai, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. A cewar wata majiyar tsaro, irin wannan dubara dama 'yan ta'adda sun saba yin amfani da ita, su zo su ɗan buɗe wuta sai su ruga da gudu da zummar jami'an tsaro FDS su bi su, sai su yi musu abin da suka saba yi na kwantan ɓauna. Amma hakan dai bata samu ba, 'yan ta'addar ba su samu galaba ba. Tun kakin kwaruwar wannan al'amari an ga alamun hankalin makiyaya ya tashi, suna ta gangarowa suna baro wurin, alamar da ke nuna cewa ba a rasa miyagun ɗiya a wannan yanki. Har ila yau dai a jiya 14 ga watan Oktoban cikin jihar Tillabéri, tsakanin Mehanna da Dunguru, da yake jiya kasuwar Dunguru ce mai ci a kowane sati, motoci ɗauke da mutane da suka saba zuwa cin ita wannan kasuwa sun yi ɓatan dabo sakamakon labarin da majiyoyin da ke kusa da yankin suka bayar na cewa 'yan ta'adda ne suka yi awon gaba da su. Kawo yanzu dai ba batu ba labari dangane da halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Idan ba a manta ba, tun a kwanakin baya muka kaɗa ƙararrawar cewa wannan yanki fa ya riga ya lalace, kasancewar 'yan ta'adda suke da maganar ƙarshe a wannan yanki. Tunda a kwanakin baya ma sun yi hannunka mai sanda ga motocin da ke zarga-zarga tsakanin Tera, Wanzarbe, Goruwal, Bankilare har zuwa Ayyaru. Labarin da mazauna waɗannan yankuna suke badawa, tsananin al'amari ya taɓarɓare a wannan yanki. Ko ma'aikaci ne kai, ko jami'in tsaro ne kai, in ka samu hutu ma kai, hatta iyayenka ba su baka goyon baya ka zo ka ziyarce su a wannan yanki, kasancewar 'yan ta'adda sun hana ma rayuwa shaket a wannan yanki. Da yawa daga cikin mazauna waɗannan yankuna bana ko noma ba su ba tun dai bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Al'amarin tsaro sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Amma kuma wani abun baƙin ciki gami da takaici, babu wani matakin da aka ɗauka domin a yi ƙoƙari a magance wannan matsala, kasancewar babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da ya aiwatar da wannan aiki ya fancakalar da lamari irin na aikin soji. An kai matsayin da ba gaba ba baya. Marmakin a hito a ce ma 'yan ƙasa an tuba, a nemi inda bakin zare yake, a ceto ɗan abin da ya mana saura. A'a, sai izgili ake nunawa ta hanyar ci gaba da ƙara dagule al'amura, inda ma abin ya ɗauki wani sabon salo irin na musamman. Yanzu abin da kenan yana faruwa cikin garin su Cani Tukunus, wallahi baya aihuwar ɗa da ido. Fitina ce babba wagegiya Cani yake nan yana ta ƙara rurawa a cikin garinsu na Tukunus. Kowa ya ji irin yadda wasu miyagun maganganu marasa daɗin ji ke yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, sakamakon matakin ramuwar gayya Da ƙungiyar nan ta masu aikin sa kai da ake kira da suna milis suke nan suna aiwatarwa a sassa daban-daban na wannan yanki. Ana kwatanta cewa wai suna amfani da malalawar da ruwa suka yi sun hana ma masu motuna da ke zauwa suna ga amsar zakka a sassa daban-daban na wannan yanki zakkuwa, to su kuma bari su yi amfani da wannan dama su sabke haushinsu a kan mutanen da suke ganin cewa kamar 'yan uwa ne ko kuma a'a ƙabilarsa guda da mutanen da suka saba gani suna zauwa suna ga amsar zakka. Abin da ke a matsayin bahaguwar dabara, kasancewar shi ta'addanci ba ya da ƙabila, ba ya da gari, ba ya da ƙasa. Hasili ma shi ɗan ta'adda shi da kan shi bai san abin da ran shi yake so. Kasancewar an sha kama 'yan ta'adda da yawa, ko da an yi musu tambayoyi, da yawa daga cikinsu ba su san menene takamaiman abin da ya sa suka tsinci kansu cikin wannan muguwar tabi'a ta ta'addanci. Don haka babban kuskure ne a ware wata ƙabila a ce a yi ramuwar gayya a kanta, ko kuma a'a wai har ana kwaɗin cewa bari a yi amfani da wanga lokaci saboda yanzu masu motuna ruwa sun hana musu shigowa, bari a sabke haushi, duk zakkar da aka kama ko busashen da aka sace a yi ramuwar gayya a kan mutanen da ba su san hawa balantana sabka ba. Inda kuskure yake babba a game da wannan mataki shine da yawa daga cikin mutanen da ke ƙoƙarin yin taho gama ko kuma yin ramuwar gayya, mahi yawancinsu wuri guda aka aike su, sun girma tare, sun yi wasa tare, amma kuma yanzu wanga abin da zamani ya kawo yana son ya tarwatsa tsarin zamantakewar jama'a. Kuma babban abin baƙin ciki da takaici, a ce wai Cani yana da hannuwa dumu-dumu wajen ƙarfafa ma waɗanga mutane da ke aiwatar da wannan aiki na sa kai da ake kira da suna milis, ana ba su makamai irin na zamani. Wanga abu ya kamata a tashi tsaye a tsawata tun ɗan abin da ya mana saura bai ida dagulewa ba. Ƙaƙa za a yi a ce ana ji, ana gani, ana kuma saurare, ƙasa kamar tamu mai dubun albarka, wai an ba wasu mutane dama su ɗauki makamai, har ma wasu daga cikinsu suna hitawa suna kwaɗi da babban murya cewa za su sauke haushinsu a kan wani ko kuma wance. Ina kuke 'yan boko waɗanda suka ɗarme ma wannan al'amari gindi? Lokacin da muka hito muka ce a tsawata gar wannan matsala ta ɗauki wani sabon salo, wasu daga cikinsu sai da ma suka ƙalubalance mu ta hanyar yi mana barazanar cewa za su ɗaukan mataki civilisé ta hanyar kai mu ƙara, saboda mun kwatanta cewa abin da suke nan suna yi bai dace ba ko musƙala zarata. Yanzu ina gari ya waye? Ku hito ga hili ku faɗi, marmakin kuna aza filanta daga ɓoye, ba ku son a gane ku, duk da cewa abin ya shahi 'yan uwanku, sai kuna ce musu su je su kai ƙara. Ku hito ga hili ƙarara ku faɗi, ku ce abin da ake yi bai dace ko musƙala zaratin cikin ƙasa makamanciyar tamu mai dubun albarka, kasancewar Nijar uwa ubanmu guda ne. Saboda haka lokaci ya yi a mai da son zuciya gehe, a yi ƙoƙarin a magance wannan matsala da kenan tana ɗaukar wani salo wanda ba mu san inda za ya kai mu ba. Saboda haka Cani, kai tausaya ma kanka da kanka, kai ma kanka ƙiyamar laili. Ba soyayya ba ce kuma ba ƙamna ba ce kake nunawa zuwa ga mutanen da kake ganin kamar 'yan uwanka ne, kana ɗarme musu gindi. In shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, matasa ne ya ce a ɗauka a ba su formation, a sa su cikin garde nationale kinmu. To kai yanzu waɗanga da ka ɗarme ma gindi, kana sa ana ba su makamai ba bisa kan ƙa'ida ba, wai da sunan su kare kansu. Kana nan kana ta rura wutar da kenan tana ta ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Akwai ranar ƙin dillanci, Cani. Mukin gadai da ka ɗauka maƙiyanka. In hakki ne, mun hidda maka hakkinka, mun maka hannunka mai sanda, mun kwatanta maka cewa zalunci bai yi ba. Allah da ya halicci kowa da komi, abu na farko da ya haramta ma kanshi shine ake kira da suna zalunci, kuma adalci suna ne na Allah. Amma wanda ya ƙi jin bari to ya ji hoho. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.